Ga baban macen, ga mahaihiyar macen, ga shi shi. Kenan mutum huɗu ne za su gado. Bancin su babu wani wanda zai yi gado, duk alaƙar da yake da tsakanin shi da macen babu wanda zai yi gado. Duk wannan taron biki da kake ganin mutane suna zawa na ƴan uwansu, danginsu, babu wanda ke da gado. Wa'annan guda hudun su ne suke da gado. Idan aka zo da za a raba, shi mijin tunda akwai ɗa za a ba shi ƴan ka. Shi ɗa kallon su yake sai an ƙare kwasa. Bai ce ma kowa komi. Uwa za a bata 'yan sixième. Uba shi ma na wurin tunda akwai ɗa zai samu 'yan sixième. Ga 'yan sixième, ga 'yan sixième, denominator commun ne, to sai ka bar batunsu, sai ka ɗauki 6 da 4, in ka haɗa su, denominator commun ɗinsu shine ka yi 2 fois 6 ko kuma ka yi 3 fois 4, 12 za ka samu. Idan za a raba ta gida 12, yanzu sai a zo a ce to shi wannan mijin ba 'yan quart ke gare shi ba, to sai a yi 12 divisé par 4, 12 a raba ta gida huɗu, nawa za a samu? Uku za a samu ko? Sai a bashi uku. Shi kuma uba yana da 'yan sixième, 12 divisé par 6, nawa za a samu? Biyu ko? Sai a ce tsoho ɗauki biyu. Ita uwa sai a yi 12 divisé par 6, sai a samu biyu, sai a ce tsohuwa ke ma ɗauki biyu. Diba, abin da nake sanin ku gane, babanta kaso biyu ya ɗauka, shi kuma manyan nawa ya ɗauka? Uku ya ɗauka, ya hi babanta ke. To shi yasa mace an aka ce in kina gidan mijinki, mijinki ya hi ƙarfin babanki a hukumci, kake mamaki. Har bayan kin mutu ma mijinki ya hi babanki.